الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na fannu ta'amulu bainaz zawjaini na Sheikh Malami Siddiqul Minshawi, jazahullahu khaira. Za mu tashi shafi na 23, unwanin da ke cewa iyaka wa shakka za'id, ka shedinka da wato shakkar matakka wanda shakka ta wuce wuri. Kana kokonton anya ko wanci ta tsaya gare ni ni ɗai, ko anya ko ba ta taɓe-taɓe ba ta biye-biye. La menene? La turashik zaujataka biwabilin min sihami shakki, kada ka zanki halbin matakka da wasu kibau na shakka, da wani taro na kibau na shakka, wattihamiha, da tuhumarta, fi iffatiha, game da rashin kamun kanta, wa sharafiha, da rashin tsaron mutuncinta. Kaka zanki halbinta, ai ana yin zargi. Wa kun hasana zanni, ka zan mai kyakkyawan zato. Fa inna shakka za'id, domin kokwanto wanda ya wuce gona da iri, wanda babu dalili, yulidu hayatan ta'isa, yana haifar da rayuwar wahala tsakanin ma'aurata. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu kaseeran min adh-dhanni, ku nisanci da yawa daga cikin zace-zace. Inna ba'd adh-dhanni, domin wani zato, ismun, wallahi zunubi aka rubuta mutum in yayi shi. Wala tajassasu, kuma ku babbinciken al'aurorin junanku. Matarka ta hita za ta wani wuri, sai ka hada ta da wani dan kabu kabu, bi ta ka gani duk inda ta yi, ka zo ka faɗa mana. Wa qala annabi, suratul hujurat aya ta 12. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, iyyakum wazanna, ka shedinku da zato wanda ba na alkhairi ba wa kajunanku. Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin mummunan zato shine mafi ƙaryan magana. Duk wata magana da za a ce ƙarya ce, to zato ta hita zama ƙarya, zato ya hita zama ƙarya. Wa qala hakimu, wani mai hikima ya ce, la tukthir shakka fi imra'atika, kada ka yawaita kokonto game da matarka. Fayattahimu hannas, sai ka sa mutane su zanki tuhumarta bil batil, da ƙarya ba da haƙƙinta ba, akan zalunci. To kai da amijinta ma kana zarginta, to mi ka hana sauran mutane kuma su zarge ta? Ai ko mijinta bai amince mata ba. Wa tazawwaja a'rabiyyu imra'atan, wani balarabe mazauni karkara ya auri wata mata. Fa kana idza rahala biha, ya kasance in zai tashi da ita daga wani wuri zuwa wani wuri, min makanin li'akhar, daga wani wuri zuwa wani wuri, rabata ainaiha, sai ya kulle mata, ya ruhe mata, wato ya daure mata idanu, min kasarati shakkihi wa ghairatihi, saboda yawan shakkata da yake yi da kuma kishinta da yake yi. Wai kar ta ga inda za a bi can, in sun kai tashi sun hukuma wuri kaza, ta ga hanya ta dawo, ko kuma ana taya ta ga wani wanda ta kaso. Eh, to kaji, to ka gani ko. Yace wa kana rajulun, an yi wani mutum, fi ihdal mudun, a wani birni daga cikin birane, kasirar shakki wal ghira. Ita wannan kalma ta ghira, gain din ana sa mashi wasu ladayan biyu wanda ka sa yayi, ko ka sa mata fataha ko ka sa mata kasra, ka ce gira ko ka ce gaira, duk yayi. Mutumin mai yawan shakka ne game da iyalansa kuma mai yawan kishi. Wa kana kullama kharaja min baitihi aghlaqahu ala imra'atihi wa auladihi, ya kasance duk sanda zai fita daga gida sai ya kulle mata ta da ɗaya ne a cikin gida, shi can waje da ɗan kwaɗo ya kulle, bil qufuli, da ɗan kwaɗo. Wa hata faza li nafsihi bil miftahi, shi kuma sai ya riƙe ɗan mabudin ya tafi da shi wajen harkoki na cikin gari. Wa za ta yi min a kwana a tashi, wata rana kharaja min albayti, yayi haka ya fita daga gida ba da an agalaqahu ka adatihi, bayan ya kulle iyalansa a cikin gidan kamar yadda ya saba. Haba fashta'alatin naru fil baiti, sai gobara ta tashi a cikin gidan. Walam tastati al mar'a wa auladaha al khuruj, sai ya zanda ita matar da ɗiyanta babu wanda ya samu hita, duk sun ka babbaki.
Walam yastati ahadun ad-dukhula ilaihim, kun babu mutum guda da ya samu ikon shiga inda suke li'in qazihim domin ya tsamo su, hatta akalatuhumun naru, har wuta ta canye su gaba ɗaya. Kaga daɗa ya ci ta kishin shi. To kajiya ko?
Allah sai khatima zan.